Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les super étudiants, comment allez-vous? J'espère que vous êtes là en bonne santé et bon moment. Ina fatan kuna cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Amin. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu ta Makaranta TV. Tasha ce wanda mun santa da koyar da yaren Faransanci. In ba koyar da yaren Faransanci ba, ba mu da wani aiki a wannan tashar. Ga wanda da muna tare da wasu sun tabbata haka. To kafin mu yi nisa, ‘yan uwa, yau ina mai sanar da ku cewa akwai wasu sanarwa da na zo da ita guda biyu, insha Allah na tabbata sanarwar za su muku daɗi. Kuma musamman akwai wata wanda ‘yan uwa sun sha yi min tambaya, to insha Allah yau zan amsa muku ita a cikin wannan bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku yi nisa ko ina. Sannan ɗan uwa, idan yau ne farkon haɗuwarka da wannan bidiyon namu, to tashar Makaranta TV tasha ce wanda ta kasance tana koyar da yaren Faransanci. Kaman koyarwa, ana rubuta duk abin da aka rubuta da Faransanci, akan fassara shi a Hausance, to za ka fi fahimta nan take. Sakamakon idan a makaranta ne ana yi maka shi da Faransanci kawai dai a kawo maka wasu misalai wanda dai wataƙila wani abun kai za ka canka da kanka, to nan ba haka yake ba. Duk abin da aka rubuta za a fassara ma shi dalla-dalla a Hausance. Matuƙar ka kasance kai Bahaushe ne ko kuma mai jin Hausa ne, to za ka koyi yaren Faransanci nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka ku kasance tare da ni, kada ku yi nisa ko ina, za ku ji sanarwoyin da zan muku yanzu, kuma na tabbata za su muku daɗi. Don mu ma gaskiya mun ji daɗin su sosai. To don haka na ce bari in sanar da 'yan uwa mabiya wannan tashar ta Makaranta TV. Duk tafiyan da kuka ga muna yi ko kuma ƙoƙarin da muna yi, da naku taimakon ne. To don haka mu zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yanda masana magana haka suke faɗa. To 'yan uwa, da farko abin da nake so in sanar da ku, ga wanda da sun san mu, kamar a cire shekara ɗaya baya, an san da tashar Makaranta TV wajen ƙoƙarin yin darasi akai-akai. To ɗauko shekara ɗaya zuwa yanzu ana yi, amma ba kaman shekarun baya ba, ana ɗan samun jinkiri. To kamar na sha gaya muku, akwai wasu abubuwa wanda muke ƙoƙarin cin musu mu saita su, insha Allahu za mu dawo da darasi akai-akai. To yanzu ko da ba dukansu ba, mun ci rabin wasu, to muna godiya ga Allah. To insha Allahu yau zan sanar da ku cewa a nan gaba za mu ci gaba da darasi akai-akai insha Allahu, idan Allah ya yarda ba za a yi jinkiri irin na shekaran da ta gabata ba. Za a yi darasi akai-akai kamar yadda na gaya muku, insha Allah na muku wannan alƙawarin. Kawai abin da muke buƙata gare ku, idan muka yi darasi, ga wanda da muna tare da su sai su yi ƙoƙari su danna alamar babban yatsa nan domin tana taimaka mana sosai. Idan kuma yau ne haɗuwarka da wannan bidiyon a yayin da nake bayani, kai sabo ne, to ka daure ka koyi yaren Faransanci, to sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai baka dama duk lokacin da muka saki darasi kai ma zai iso gare ka insha Allah. To kamar yadda na gaya muku dai, nan gaba za a ci gaba da yin karatu akai-akai a tashar Makaranta TV. Sanarwa ta ɗaya kenan. To sanarwa ta biyu, kwanakin baya akwai 'yan uwa waɗanda suke tambaya na sosai akan suna son a yi karatu ta group ɗin WhatsApp. Shekaran baya zan ce kenan. To haka haka dai daga baya akwai lokacin da na yi wani bidiyo na ba da numéro ɗina, kuma 'yan uwa suka tuntuɓe ni. To akwai wasu wanda muka fara da su. To ina tunanin kamar na cire wannan bidiyon, ashe ban cire shi ba, yana nan. Sakamakon mu mun fara karatu, sannan wasu suna shigowa suna tambaya ta, to mutane suna shigo, wani yana shigo a kwana 10 a wata, wani kwana 20, wani kuma wannan watan ya ƙare a wancan watan yake shigowa. To sakamakon faruwar wasu abubuwa wanda ba lallai ba ne in zayyana su a nan, muka yi dai karatu na wata 4 ko 5 zuwa 6 in ban manta ba. To mun tsaida karatu. Bayan mun tsaida karatu ma, ashe wancan bidiyon da na ba da numéro ɗina yana nan yana yawo.
To ina samun tambayan 'yan uwa, ya a sa ni a group ɗin nan mana, to a sa ni a group ɗin nan. To akwai wasu wanda ina samun dama ina amsa musu akan cewa su yi haƙuri, karatun mun ɗan tsaida shi yanzu na ɗan wani lokaci, idan muka dawo zan tuntuɓe su. Wasu kuma bana samun damar amsa musu, zan bari in ce kamar zuwa lokaci kaza zan amsa, to ina mantawa. To idan ka kasance kana cikin waɗannan mutanen, to ina mai roƙon yafiya, ka yafe mun akan rashin amsa maka saƙonka da ka tambaye ni ko ka tura mun zance. To shine yanzu a wannan bidiyon zan ajiye numéro ɗina a description na wannan bidiyon, sannan kuma zan ba ku ita a nan. To kafin in fara, ina mai sanar da ku cewa da mun yi karatu, to yanzu wanda yana buƙatar za mu fara karatu zai ɗauki wannan numéro ya yi min magana. Sannan karatun da za mu fara, za mu fara shi ne tun a farko, tun daga alphabet abun da ya yi zuwa sama. Ga wanda yana da niyyan zai koyi alphabet, ya koyi rubutu, sannan ya zo ya koyi wasu kalmomi, waɗansu abubuwa, to za ka iya shiga cikin wannan makarantar da za a buɗe. Idan kuma niveau ɗinka ya wuce wannan wajen, to za ka iya dakatawa. Idan har muka kai wannan wajen, za ka iya tuntuɓar mu, ko in ce zan sake yin bidiyo irin wannan ɗin a kai domin mu fara karatu da kai. Amma yanzu karatun da za mu fara daga alphabet, wato koyon baƙaƙe, har mu je zuwa inda Allah ya ce mu tsaya. To abin da nake so na biyu 'yan uwa su fahimta wannan bidiyon yanzu, abin da nake so da farko dai, ina da buƙatar mu kasance ko aƙalla babu babu mutum 30. Idan muka zamto mutum 30, to za mu iya buɗe wannan group ɗin. Amma idan ya kasa da haka, gaskiya ban san dai yadda Allah zai yi ba, amma abun yana da wahala sosai. Amma idan muka kai mutum 30, insha Allahu wannan wata idan ya ƙare, muna shigowa wancan wata na biyu, to za mu fara karatu idan muka kai wannan adadin. Idan kuma ba mu kai ba, to gaskiya kamar yadda na gaya muku, abun yana da wahala in dai ba a kai mutum 30 ba. Sannan abu na uku, idan Allah ya sa kafin wannan watan ya ƙare mun kai mutum 30, to zan iya goge wannan bidiyon domin mu fara ga waɗanda muka same su domin mu ci gaba da yin karatu. Ko kuma idan ma in kafin wannan watan ya ƙare ba mu samu mutum 30 ba, to wannan bidiyon na yi muku alƙawari zan bar shi kwana 30. Kwana 30 da Allah ya sa muka samu mutum 30, to za mu buɗe group ɗin. Idan kuma ba mu kai haka ba, to zan cire wannan bidiyon saboda yana yawo, ana samu ana ɗaukar numéro kuma mutum ya tambaya, ba karatu ake ba. Shine dalilina na ce idan muka yi kwana 30 ba mu cika mutum 30 ba, ko kuma idan mun cika, to zan cire wannan bidiyon domin mu fara karatu. Abu na huɗu, in ban manta ba, kuɗin biya 2500 ne en CFA, 2500, wato kaman yadda 'yan uwa a Niger ana cewa jikka 2 da rabi, abin da mutum zai biya. To ya danganta duk inda kake, in ka je wajen masu canji, in ka ce nawa ne 2500 ko jaka 2 da rabi, to za ka iya magana da su, za su ce maka yana kaza. Ban san ko da wani kuɗi kake aiki ba. Sannan kuma abu na biyar, in son samu ne a ce a biya kafin mu fara watan, a biya kuɗin kafin mu fara watan. Idan aka biya kuɗin kafin mu fara watan, zan je in sayo mana littattafai. Ba kowane abu ba ne wanda yana nan a ƙwaƙwalwar mutum, sannan kuma kowane zamani yana zuwa da nashi canji. To zan je in sayo mana littattafai da waƴansu kayan aiki domin mu zo mu fara karatu a group ɗin kenan. Sannan nan kuma za mu ci gaba da ɗora darussuka insha Allah. To kamar yadda na gaya muku, zan ba da numéro. Numéro ɗin ita ce +237 677 48 79 09. Idan ka sa plus, ka sa biyu, ka sa uku, ka sa bakwai, sai ka sa shida, sai ka sa 77487909. Za ka yi min magana domin a sanya ka a group ɗin. To ina fatan kun fahimci bayanin da na muku. Don haka a nan zan ce muku au revoir au prochain cours. Kasance tare da Abdulmajid l'entraîneur de français matuƙar kun kasance kuna buƙatar koyon yaren Faransanci, domin shi mai koyarwa ne. Don haka ku kasance a kodayaushe tare da ina ce muku au revoir, sai mun sake haɗewa.